Assalamu alaikum, sunana Fatima Khan. Ina magana akan ƙawaye wanda sai in kana da abu za su raɓe ka. Daga ran da suka fahimta babu wannan abun, sai su janye maka. Akwai wanda kake rayuwa da su da zuciya ɗaya, amma su ba a haka ba. Saboda ni abubuwa sun faru da ni a rayuwa daban-daban wanda ban taɓa expecting gurinsu ba. Na zo na samu ɗan problem haka na rayuwa, ba ni da abu, kuɗi a hannuna, wasu abubuwa. Duk ƙawar da na je na raɓe ta ko na zauna da ita, problem ya ringa faruwa. Akwai wanda ma ita ce mama ta yi ƙanin wanda zan aura, take ce mai wai ita ba za ta iya rayuwa da ni ba. To duk irin abubuwan da yake faruwa yanzu, in ba wai kina wannan ɗan ƙwaƙule-ƙwaƙulen ba, babu wata ƙawa da za ta ja ki a jiki. Sai in kina lesbian sun lura za su amfana da ke tukun za su taimake ki, amma suka lura ba kya layin su, babu wadda za ta so ki raɓe ta ki zauna da ita. In kina lesbian ne za a yi da ke. To wannan yar dai ƙwaƙule-ƙwaƙulen dukan mu dai mun san haramun ne yin maɗigo, bai da kyau. Abinda Allah ya tsana ya haranta, mu kuma mun halatta shi ana yi. Kuma duk wadda ta cika ita yar lesbian ce, ba ma ta son namiji ya zo inda take, ba ta son ma maganan aure ga baki ɗaya. Abinda ta sa a gabanta wannan dai yar ƙwaƙule-ƙwaƙulen lesbian. Dan ni ina da ƙawaye da yawa da na sani wanda da muna zama da su, amma yanzu duk sun zama 'yan lesbian, sai na janye musu. Saboda sai kina lesbian za a taimake ki, in ba kya yi ba wanda zai taimake ki. To saboda haka ina magana akan ƙawaye, dan Allah in za ku yi rayuwa, ku yi rayuwa tsakaninku da Allah da mutanen da kuke tare da su, ba wai da zuciya biyu ko da wani manufa ba. Saboda ni duk wadda nake tare da zuciya ɗaya nake tare da ita, kuma sannan bana wani tunanin wani abu akan ta ko me, ko in cutar da ita ko wani abu. Amma ni an yi min kala-kala saboda na shiga cikin wani hali wanda baƙin ciki ya sa ni har ina son aikata abin da ba shi da kyau. To ina gaya wa duk wasu 'yan mata, dan Allah dan Annabi, duk wanda kuke tare da su, ku yi tarayya da su tsakaninku da Allah, ba wai don wani abu ba ko wacce tana da kuɗi mene.